Ba a cin yankansa, mushe ne. Ba a masa sallama don mushirki ne. Ba a ba shi aure. Ba a auren 'yar Tijjaniya. In ya mutu ba da ka yi sallan gawansa ba. In ya mutu ba da ka ce Allah ya ji kansa ba, sai dai ka ce sannunmu da haƙuri. Wannan shine ka fahimci la ilaha illallahu, kana da aƙida daram.
To, alhamdulillah ‘yan uwa, kamar yadda muka sha faɗa, wannan shine baƙin bawahabiyan nan da yake neman suna ya fito yana so ya trending, ya zo ya saki wannan maganar da hatta su ‘yan uwan shi ma ba su yarda da wannan maganar da yake yi ba. To alhamdulillahi, jiya na ci karo da wani bidiyon sa, ina so ku isar da wannan saƙon zuwa gare shi dan Allah. Ya ce ya yadda ya aminta duk 'yan Tijjaniya wanda ya ga zai iya zuwa ya zauna zaman muƙabala tsakanin shi da shi a shirye yake. To ni mai ɓaro ta ina so ku isar da wannan saƙon zuwa gare shi. Na amsa duk inda yake ni zan zo in yi gaba da gaba da shi, ni zan zo in zauna da shi. Sharaɗi na ƙwara ɗaya ne kawai, shine duk abin da yake ji zai tambaye 'yan Tijjaniya a kai ba sai ya gaya min ba, sai na zo wajen ya tambaye ni. Ni ma ko ba zan gaya mai topic ɗin da za a zauna a tattauna a kai ba, sai na zo wajen tukuna za mu tattauna. Domin 'yan izala suna da yaudara, ba sa karatu. Zaman da muka yi da Malam Anas a Kano, bari in gaya muku abin da ya faru. Malam Anas sai da ne kusan kwana 3 ina neman shi. Malam Anas ya ƙi yadda, sai da ya zauna a kwana 3 nan ya shirya topic da kanshi, ya gama binciken shi, ya gama tsara duk abin a kulle ƙofar nan mana, ya gama tsara duk abin da zai tsara. Tukunna sai ya kira ni a 'yan awanni, ya ce min yana so mu zauna, amma ga topic ɗin da yake so mu zauna a kai. Shi ya zaɓi topic da kanshi, kuma sai da ya gama shirya komai da komai, sannan kuma ya kira ni ya ce min na faɗa mai akan abin da zan tambaye shi, sannan kuma na faɗa mai, sannan ya je ya binciken da zai yi. Shi ne kuka ga ya ɗan taɓuka abin da ya ɗan taɓuka. Amma da mun yi gaba da gaba da shi kamar yadda muka je muka zauna da Baffa Hotoro, duk da shi ma Baffa Hotoro ya riga ya yi taking ɗin abin da yake so, ya san suna nan a cikin littafi a rubuce, daman yana da muraja'a, yana da ainihin ya yi karatu a kai ba ɗaya ba biyu ba. Amma in kai ka cika kai ba wahabiya ne da gaske, za ka iya kare aƙidar ku ta wahabiyanci. To dan girman Allah ne mai ɓaro ta na amsa, ka gaya min duk inda kake. Ba sai an je wajen 'yan sanda ba, ku ne matsorata. Ni nake bin ku. Ranan da na je wajen Malam Anas da na kira shi a waya, a ƙarshe ce min yayi in zo daidai police station in tsaya. Kaga in wani ne yanzu, in Baffa Hotoro ne an ce ya zo daidai police station ya tsaya, wallahi ba zai je ba. In wani ne ma ya ce ya zo daidai police station ya tsaya, wallahi da na kira ce mu aka in zo daidai police station na Rijiyar Zaki, akwai wani police station daga nan bakin hanya, in tsaya a wurin. Kuma na tashi na taho na zo bakin police station, kuma na tsaya na ce gani a daidai police station, ban kuma tsorata ba. Ba sai mun je wajen 'yan sanda ba. Na ga kilif ɗin shi, wannan ƙaramin bawahabin yana cewa ya tura ƙalubale ga dukkanin 'yan ɗariƙa, duk wanda zai iya zama ya muƙabala da shi ya zo. To ni na amsa maka, idan ka ce ka wahabiyanci sun haife ka, dan girman Allah ka faɗa min inda kake. Kuma in ka faɗa min inda kake, zan zo za mu zauna ne akan aƙidar ku ta wahabiyanci, ba aƙidar manzon Allah ba ce, ba ta manzon Allah ba ce, amma ba ka a ayyana. Ai shi malami ba dole sai an ayyana mai maudu'i zai je ya zauna ya tattauna akai ba. A abin da kake kai ko da an jiro maka da shi, kana da hujjar da zaka iya kare shi da ilimi. To ni mai ɓaro ta na ansa, ku isar da saƙon nan zuwa ga wurin wannan bakin bowabi mai kafarta mutane, wanda kuma na yi bincike, baban shi, kakan shi a ɗariƙa ya mutu namiji, kakan shi ta mace ta wurin uba a ɗariƙa ta mutu, kakan shi ta wurin uwa a ɗariƙa ta mutu, kakan shi na wurin uwa a ɗariƙa ya mutu. Amma ya zo yana cewa wai duk ɗan ɗariƙa ba a aure ƴar ɗariƙa, yarinyar ƴar ɗariƙa, sannan ba a musu sallama, sannan in sun mutu ba a cewa Allah ya ji kansu. Kuma kaga ya zo ya faɗa ne babu aya babu hadisi. Ita ɗariƙa fa ƙungiya ce kamar yadda izala take ƙungiya, amma addini a wurin Allah, inna dina inda Allahi al-islam. Wane ne ya ce dan kana cikin ƙungiya wata ƙungiya za ta iya fitar da kai addinin musulunci? Ai ko biɗa baya fitar da mutum daga addinin musulunci. Biɗa, abin da ke fitar da mutum daga musulunci shine shirka. Amma dan mutum dan biɗa ne, biɗa baya fitar da shi daga addinin musulunci. Ballantana wata ƙungiya wacce ɗariƙa suna ce, ga ta nan ƙungiya ce, izala ƙungiya ce. To shi kenan ka ce yanzu in dai haka ne, duk wanda ya shiga ɗan izala shi ma ba musulmi ba ne kenan.
Shi ma ba musulmi ba ne, domin ɗariƙa ƙungiya ce, izala ƙungiya ce. Ɗariƙa ba dole bace, kamar da izala ba dole bace, amma musulunci dole ne. Inna dina inda Allah al-islam. Amma ka zo in ɗariƙan nan masu la ilaha illallah, masu istighfari, masu salatin annabi, ka zo ga baki ɗaya kayi condemning nasu, ka ce ba abin su sallah, baka kawo aya ba, baka kawo hadisi ba. Man qala qawlan fa alaihi bidalil. Duk wanda ya faɗa magana ya kamata ya zama yana da dalili. Ba aya, ba hadisi, ba dalili, ka zo ka kafarta mutane da san kanka da molanka. To yan waƙar ku damu, kamar yadda na faɗa a sharhi na da nake yi lokacin ina kan hanyar tafiya Kano, nace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce yakruju fi akhir zamani, zai fito a ƙarshen mutane, aqwamun, waɗansu mutane, sufahawul ahlamu, wawaye ne, an gane ko, ahdasul asnani, masu ƙananan shekaru, yaquluna min qawli khairil bariya. Kuma wa'innan mutanen suna faɗan magana su ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, sai manzo Allah ya ce la yujawizu imanuhum hanajirhum ko taraqihim, imanin su baya wuce makogoron su. Law adraktuhum, da zan riske su, laqataltuhum qatala adin wa samudin, da na kashe su kashewa na adawa da samudawa. Kuma shi maganar da shi wannan ƙaramin bawahabiyan yake faɗa bai samo shi daga wurin Allah ba, bai samo wannan magana daga wurin manzon Allah ba, bai samo magana daga wurin sahabbai ba, babu wurin tabi'ai ba, wurin tabi'ut tabi'ina, bai samo daga salaf ba, bai samo daga kalaf ba. Abin da yake faɗa ma hasali ma ya saba wa maganar malamin su Ibn Taymiyyah. Idan ka duba Ibn Taymiyyah al-Harrani ya yabi yan ɗariƙo, ya yabi sufaye, kuma bai ce musu mushrikai ba, bai kuma ce musu kafirai ba. Ga ka'idan ma da Ibn Taymiyyah ya faɗa, yace eh bar ku ji, eh mu ku sani annabi da Taymiyyah, lalle dan Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim da dan Qayyimu wada a ka'idatan, sun aje wata ka'ida muhimmatan, mai muhimmanci, mufidatan, mai amfani, liman arada an ya kifa ala haqa'iqi kalami a'immatu sufiya, ga wanda yake ƙoƙari ya tsaya akan maganganu na haƙiƙa na sufaye. Walakin na ɗalabata, sai dai almajirai irin wa'innan ɗarahuha, sun yi watsi da maganganun malaman nasu, wara a zuhurin, a baya bayan su, ka annahum la ya'lamuna, kan ba sani ba. Abinda Ibnu Taymiyya ya tafi akai yanzu irin wannan ya zo ya saba ma Ibnu Taymiyya, nan gaba kuma zai zo ya ce ai shi ɗalibin Ibnu Taymiyya. Mu ku da abin da malaman mu suka tafi akai, irin su Shehu Tijjani ba ma saba musu, irin su Shehu Ibrahim ba ma saba musu, domin ba su taba tafiya akan hanya da ba ta manzon Allah ba. Shehu Ibrahim yana cewa aya nasu kallul hazla waqfu Muhammadin wa illa tarawniyad dahara jadda bara'i. Ya ku mutane, ku bar surutu, ku bar kace na ce, ku ba annabi Muhammadu, in ba haka ba za ku same ni ba ni ba ku. Za ka ji yana cewa tamassak bi azyalin nabi mutabi'an mazahibahu fal mudasatu falala. Ku yi riko da gezan sunna annabi Muhammadu, hanyar manzon Allah, kar ku kawo bid'a. Bid'a ma Shehu Ibrahim ya hana kawo. Kuma su Shehu Ibrahim duk inda suka tafi, idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masir ba'idu. Duk inda annabi ya daga kafa anan Shehu Ibrahim yake daga, ma'ana duk abin da annabi ya aikata haka Shehu Ibrahim yake ƙoƙarin aikatawa. Wal ummatu qasdi fihi mu an asukahum ila hadratil barr rahim ilahuna. Al umma, inji Shehu ya ce, burina in tura su halaran Allah, su bi Allah, su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaikum bi hablillahi lillahi wasiqan fanaju yunawi zikran nahju shaqa'i. Shehu ya ce alaikum bi hablillah, na umarce ku ku riƙe igiyar Allah, ita ce shine alqur'ani, shine addinin musulunci. Sai ya ce lillahi wa lil abdu wasiqan, bawa na ƙwarai za ga ya amince da wannan kuma ya riƙe wannan hanyar ta Allah, bai wasa da ita. Sai ya ce fa nahju yunawi zikira, duk hanyar da take kora zikiri, ambatan Allah, nahju shaqa'i, hanya ce ta matsiyatan duniya, matsiyatan lahira. Mu malaman mu duk hanyar da suka bi muna bin su, ba ma kauce musu. Amma ku wahabiya kukan sauka akan koyarwar malaman ku kwata kwata, kamar yadda ga abin da malam yake faɗa cewa lallai su almajiran Ibn Taymiyya, walakin na ɗalaba, sai dai ɗalibai daga cikin su ɗara huha, suna jifa da maganar Ibn Taymiyya da maganar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya wara a zuhurihim, bayan bayan su, ka annahum la ya'lamuna, kaman ba sani ba. To ka je ka duba, ya kai bawahabi, karan bawahabi, ka duba ainihin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 5 shafi na 79 daidai, zaka ji inda Ibn Taymiyyah ke cewa wa alam anna lafazas sufiya, ka sani lalle lafazin sufai. Amma irin maganganun ka gani shine kai baka fahimta ba, baka san Ibn Taymiyyah yayi magana akan haka ba, kace musu kafirai ne, mushrikai ne. Kuma Ibn Taymiyyah ya ce maganganun su yana kan addini. Misali, bari mu baka misali guda ɗaya. Shehu Tijjani yana faɗa a cikin Jawahir Ma'ani, yana cewa fa kullu abidin, kaga dukkan mai bauta, aw sajidin, ko mai sujjada, li ghairillahi, ga wani Allah, fi zahiri, a zahiri, fa ma abada, bai yi sujjadan ba, bai yi bautan ba, wala sajada, bai yi sujjada ba, illa lillahi tabaraka wa ta'ala, sai ga Allah, li'annahu huwal mutajalli fi tilka albas, domin shine tajalli a wannan ainihin albas din. Me wannan maganar take nufi? Ba Shehu Tijjani yana nufin cewa wannan gunkin Allah ba ne. Abinda Shehu Tijjani yake nufi shine lallai duk wanda ka gan shi yake bautan Wani Allah a duniya, a lokacin da jikin shi ke bautan wani Allah, amma ruhin shi Allah yake bautawa, bai sani ba. Kamar masu bautan gumaka, sun zo suna bautan gumaka, su a ganin su cewa gunkin nan suke bauta ma. To in su sun bauta ma gunki, to su sani fa jikin su fa akwai wata bauta da yake ma Allah, ko sun so ko sun so. Shi da Shehu Tijjani ya kawo a ƙarƙashin ayan nan, walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karha wa zilaluhum bil guduwi wal asali. Yace Allah ya ce walillahi, ga Allah ne, yasjudu suke yin sujjada, man fis samawati, halittun sammai da ƙasai, wal ardi da ƙasai, ɗau'an ta hanyar biyayya, wa karha au karhan, ko kuma ta hanyar dole. To lokacin da mai bautan gunki yana bautan gumaka, jikin shi yana bautan gunki, amma ko ya so ruhin shi Allah yake bauta ma. To kaga wannan maganganun sufaye ne wanda Ibn Taymiyyah ya ce wa alam, ka sani, anna lafazin sufiya, lalle lafazin sufaye, wa ulumahum, da kuma ilimin su, taktalifu, zaka samu tana sabawa, ta saba da irin maganganun waɗanda ba sufaye ba. Fa yutlaquna alfazahum, za su rinka sakin faɗan lafazin su, ala mawdu'atin, a bisa wasu wuraren ajewa, lahu, a gare shi, wa marmuzatin, da kuma abun nuni, wa isharatin, da abun nuni har yanzu, tajrifi ma bainahum, da take gudana a tsakanin su. Ba mai ganewa sai wanda yake tare da su, sai wanda ya san irin maganganun su. An fahimta ko? Wanda ya san irin maganganun su shi ke gane irin wannan maganan, amma maganar suna tafiya akan daidai ne. An fahimta ko? Sai ya ce faman lam yudakilhum ala tahqiqi, wanda bai shiga cikin su ya fahimce su yadda ya kamata ba, wa nazala amma hum alaihi, kuma ya dawo ya fahimci abin da suke nufi ya gane, raja anhu huwa kasi'un wa hasir, zai dawo yana mai tabewa, mai yin asara. Ma'ana haka kawai ka ga maganganun sufaye ka ɗauka ka ce zaka fassara da ra'ayinka, to zaka zo zaka yi asara a rayuwarka. Wajibi in ka ji sufi yayi magana ka tambaye me yake nufi. Sannan har yanzu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ƙara faɗa a cikin Madarijus Salikina, mujalladi na 2, shafi na 309, ya ce fa alam, ku sani, anna ma fi lisanil qaumi, anna fi lisanil qaumi, lalle a cikin harshen mutane, ai as-sufiyya, sufaye, min al-isti'arati, suna aro waɗansu maganganun da larabci su yi magana, amma ba abin da kalmar take nufi kenan ba. An fahimta ko? Wa itlaqil ami, zaka ji an yi maganan ya gama garin, yana kamar ana nufin komai da komai ne, kamar ana nufin maganan ta gama komai da komai, amma wa iradatul kasi, amma abin da take nufi wani abu ne wanda yake a keɓance, a keɓance. Wa itlaqil lafazi, zaka ji an saki lafazin gashi nan kana jin shi larabci ne kawai irin wanda ka sani. An fahimta ko? Wa iradatu isharatihi, amma duna haqiqati ma'anahu, amma iradan abin da magana take nufi ba shine haƙiƙanin ma'anan abin ba. Kaga ashe in ka ji maganar sufi ba za ka ɗauka ka fassara har ka ce musu kafirai, ba a bin su sallah, ba a cin yankan su, in sun mutu ba a cewa Allah ya ji kansu. Ina ka samu wannan? Ba hujja, ba aya, ba hadisi. An fahimta ko? Sai ya ce duna haqiqati ma'ana ma laysa fi lisani adam min ad-dawabi ghayrun, ko ba a samu irin wannan magana sai a wurin sufaye. To ba daga gani kai zaka yi musu hukunci ba fa. Wali haza, saboda haka ne ya ƙuruna suke cewa nanu asabu isharatin, mu ma abota ishara ne, wala la asabu ibaratin, mu ba mu wata fassara ba ne, maganganun mu ba da fassara ake gane su ba, maganganun mu akwai abin da suke nufi. Da'ibatun ta'allaqu alaihim bi zahiri ibaratihim fabadda'uhum, waɗansu mutane sun rataya da zahirin fassaran abin da suke nufi sai su ci musu yan bid'a, kaman kai kenan yanzu ka rataye da abin da ka gani ne a matsayin ka kana ganin kaman shine mana abin da yake nufi, sai ka ce ba ma yan bid'a ba, ka ce musu kafirai. Wa dallaluhum, suka batar da su, suka ce musu batattu ne. Wa da'ifatun, akwai mutanen da kuma nazaru ila maqasidihim, kamun su yanke musu fa hukunci sai sun bincika me suke nufi. Kaga ashe ba da ganin larabci kai zaka ce ga abin da ake nufi, a'a, sai sun tambaya me suke nufi, wa magazahum, mecece manufar su, fasawwabu tilkal ibarati, daga nan sai su daidaita wannan fassarar su ce eh lalle sufai abin da suke faɗa gaskiya ne. Kamar yadda mun sha gaya muku, Abubakar Gumi ya taba zuwa ya ce ai sufai sun ce as-sufi gayatu huwallah, sufi kaiwa mataka shine Allah, yana faɗa ma ɗalibansa haka. Amma ranar da suka haɗu da Shehu Tijjani, da suka haɗu da Shehu Dahiru Bauchi, da wannan magana a gaban Shehu Dahiru Bauchi, sai Shehu Dahiru Bauchi ya ce a'a Abubakar Gumi, ba abin da muke nufi sufi kaiwa mataka shine Allah ba, a'a, as-sufi gayatu huwallah, shi sufi mafi kaiwa matakar abin da zaka faɗa mai ya ji daɗi shine Allah. Kaga rubutu iri ɗaya amma ma'ana da bambanci. Kamar yanzu misali ka gani ne, mu ƙara bara mu ƙara baku bayani. Kamar yanzu misali ne kaga an rubuta a jikin gida "This house is for sale", wannan gidan na siyarwa ne, kuma haka rubutun yake, "This house is for sale", wannan gidan na siyarwa ne a turance ko. To zai iya zama kuma "This house is for sale", wannan gidan na sale ne. Kaga the same spelling but different meaning, the same spelling But different meaning. Gashi spelling din iri ɗaya, amma meaning din ya zama da bambanci. To in ka zo ka karanta "This house is for sale", wannan gidan na siyarwa ne, ka zo kana rantsewa abin da ake nufi kenan, amma kuma ana nufin "This house is for Sale", wannan gidan na Sale ne, shine hakikanin ma'anar. Shi yasa ake so ku rinka tambayan su baye me suke nufi. Yanzu misali, kamar yadda wawaye daga cikin ku suke ɗaukan baitin Shehu da yake cewa "Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil kulli bila buhtani iz annani kalibatu Tijani mawhibatun an Ahmad al Adnani." Ko ka ce Shehu Ibrahim ya ce "Wa man yuhibbuni wa man yarani", duk wanda ya gani, duk wanda ya so ni, fi jannatul kulli, dan aljanna ne kawai. Shehu Atiku ya zo ya littafi, muka ce muku ba wannan aljannan ake nufi ba. Shehu Atiku ya zo ya yi littafi, sunan littafin Tahsilul Amani fi bayani qauli shaykhi wa man yuhibbuni wa man yarani, sunan littafin kenan. Me Shehu Atiku ya ce? Ya ce abin da Shehu Ibrahim yake nufi "Wa man yuhibbuni wa man yarani", duk wanda ya so ni, duk wanda ya ganni kuma ya so ni, fi jannatul kulli, zan kama hannun shi in kai shi gonan ma'arifa, lambun sanin Allah. Abin da magana take nufi kenan, amma ku kun ce aljanna ake nufi. Amma kuma shi Shehu Ibrahim ga abin da yake nufi, domin Shehu Atiku ɗaya ne daga cikin manya-manyan almajiran Shehu, yayi littafi akan wannan magana. Yace abin da ake nufi, in ka ga Shehu kuma ka so Shehu, Shehu zai kama hannunka ya kai ka jannatul ma'arifa, ya kai ka gonan sanin Allah, lambun sanin Allah, amma kun ce aljanna ake nufi. To yanzu naku za a ɗauka ko namu? Sannan har ila yau Shehu Ibrahim yana cewa "Qad kasani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi." A cikin Kwanakiriya Shehu ya ce Allah ya keɓance ni bil ilimi. Wallahi ko kai hasirin iza hasada ne, ka san Shehu yana da ilimi, domin Shehu shine mataimakin malamin duniya a zamanin shi. Akwai ƙungiyar Rabitatu Alamil Islami, wanda shugaban ƙungiyar a zamanin Bin Baz ne, mataimakin shi shine Shehu Ibrahim. In Bin Baz baya nan, Shehu Ibrahim shi ke tsayawa a matsayin shugaban malaman duniya. To ko kai hasirin iza hasada ne, wallahi ka san Shehu Ibrahim malami ne. To Shehu ya ce "Kad kasani bil ilmi, kad kasani Allahu bil ilmi", Allah ya keɓance ni da ilimi, wata sirifi, da kuma juya zuciyan makiyin Annabi ya dawo masoyin manzon Allah, da kuma juya zuciyan kafiri ya dawo musulmi. Shehu Ibrahim me zai tasirifi? Tasirifin me zai yi? Shehu Ibrahim baya bukatan komai a duniya. In dai zancen maganan kuɗi ne ko wani abin duniya, Shehu Ibrahim da ƴaƴansa da Shehu Tijjani da zuri'arsa, wallahi tallahi babu abin da suke buƙata a duniya, babu abin da suke buƙata. Maulana Shehu Muhammadin Nazifi, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa a cikin Muniyatul Muridi, yake cewa "Mata halla baldatan tafidu bi an umin wa qad kufiyal arzaqa min ghairi kuflati." Sai ya ce "Kama kufiyal ida wa kullal masaibi wa kaza man yuhibbuhu bi sidqi mahabbati." Duk wanda yake son Shehu Tijjani, kai duk wanda ya zama dan Shehu Tijjani ko jinin Shehu Tijjani, duk wanda ya zama dan Shehu Ibrahim ko jinin Shehu Ibrahim, ba zai taɓa zama cikin talauci ba. Duk ƙasan ma da ya sauka, mata halla baldatan, duk ƙasan da ya sauka, tafi da bi an umin, kawai ni'ima ne ke sauka a wannan ƙasar. An gane ko? Wa qad kufiyal arzaka, su an riga an isan musu da arziki. A cikin ƴaƴan Shehu ne za ga maulidi ya zo, mutum ɗaya zai iya yanka shanu guda 2000. Ko Shehu Abdul Ahad Inyas namu na Kaduna, lokacin maulidi sai ga yanka shanu 1000, saboda babu talauci a tattare da su. An fahimta ko? Min gairu kublatin, ba tare da wani tsanani ba, suna rayuwa mai kyau ne. To Shehu bai taɓa neman wani abin duniya ba, domin Shehu a rayuwarsa ya fi ƙarfin abin duniya. Ballantana kace yana tasirifi ne ko na kuɗi ko na wani abu. A'a, abin da Shehu yake nufi karkasani bil ilmi wat tasrifi, Allah ya keɓance da ilimi da kuma juya zuciyar mutane. In kai kafiri ne, in ka ga Shehu, wallahi sai ya ƙoƙarin ya mai da kai musulmi. Wat tasrifi, in kai musulmi ne amma ba mai son manzon Allah yadda ya kamata ba, sai ya yi tasrifin zuciyarka ta koma son manzon Allah. In qultu kun yakun, in na ce ma abu ya kasance, na roki Allah, na ce Allah ai abu kaza, abin yana kasancewa bila taswifi, ba sai an jima ba. In dai zan ce Allah ya shirye ka, Allah zai shirye ka, kuma zaka zama musulmi masoyin Annabi Muhammadu. To saboda haka kuna ɗaukan karatu ne upside down, karatun yayi gabas, ku kun yamma, ya ku Wahabiyawa. Ina ƙara baka karatu ya kai ƙaramin wahabi. Shine sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa wasahahu tilkal isharati, zaka samu su suna inganta wannan ishara. Fa ɗalibul haƙƙi, amma ɗalibin gaskiya, ya ƙabaluhu, in ya ji wannan maganan zai ansa, mimma kana, daga wurin wanda maganan ta fito, kowa ya shi, wa yaruddu ma kalafu alaman kana, in kuma ya saba ma wannan zai bar shi da ainihin koda daga wurin maganar ta fito. Sai har yanzu in ka duba cikin Madarijus Saliki da mujalladi na 2, shafi na 143, zaka ji inda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa fa iyyaka summa iyyaka, na hana ka sannan na hana ka, wal alfazal mujmala mujammala. An gane ko? Da lafuza wanda suke madunkulallu, wal alfazal mujmala, da lafuza wanda suke dunkulallu, almutashabbiha, An gane ko? Me masu rudarwa, allati waqa'a istila'ul qaumi alaiha, wanda istila'i mutane ya afka akanta. Fa inna asadul bala, kace zaka ɗauka ka rinka fassarawa shine asalin bala'i. Kaman kai yanzu ka jefa kanka zuwa bala'i daga ganin maganganu a cikin littafan su bai ka zo kana kafirta su ba tare da kayi tambaya ba. Kuma da za a zauna a warware maka wannan abin kamar yadda malamin ka ya ce in an ga irin waɗannan maganganu ka rinka zuwa wurin ma'abota abu suna warwarewa, da sai ka zo kuma ka ji kunya, sai ka zo ka ji kunya. An fahimta ko? Sai ka zo ka ji kunya. Fa innaha asadul bala, domin ita ce asalin bala'i. Wa hiya, ita wannan maraddu siddiqi wa zindiki, ita ce makoman siddiqi da makoman zindiki. Shi as-siddiqu idan an gaya mai cewa, idan an gaya mai ga abin da ake nufi zai ɗauka. Shi kuma zindiki in an gaya mai sai ya ƙi, sai ya rinka fassarawa da ra'ayin shi. An fahimta ko? Fa iza sami'a da iful ma'arifa, idan mai raunin sanin Allah ya ji, wal ilmi billah, mai raunin sanin ilimi ga Allah ya ji, ta'ala lafaza, ya ji lafazin ittisal haɗewa, wal infisal da rabewa, wa masamira da ainihin magana na fira, wa makalimata da magana na ainihin masu rauni, wa annahu la wujuda fil haqiqati illa wujudullah, yaji an ce babu wani samamme illa samuwan Allah. To daga nan sai ya zo yana cewa ai an ce komai Allah. Kuma wannan maganar ga ta nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma ya faɗe ta, la wujuda fil haqiqati illa wujudullah, ba kowa ba komai a duniya sai Allah, ba kowa ba komai sai Allah, bai kuma nuna cewa ana nufin komai Allah ne, bai nuna haka. Ba kwa fahimtar karatun ne. In an ce ba kowa ba komai sai Allah, bai kuma yana nuna cewa sauran abubuwa Allah ba ne, ba haka ake nufi. Kuma ga kalmar nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma yayi amfani da ita. Wa anna wujudal kainati khayalun, samuwar halittu kawai kawalwalniya ce, wa wahamun da dimuwa, wa huwa bi manzilati wujudi zillil qa'imi, shine misali kaman samuwar inuwa ce wacce take tsaye. In ga inuwar kana kallon ta gata, amma ina amfanin ta babu. To saboda haka ba komai ba kowa sai Allah. Mu halitta babu mu, Allah kadai shine halitta, Allah kadai shine mai halitta. Sai ya ce wujudin zilli aqamu bi ghairihi da waninsa. Fasami aminu ma yamla'ul azana, idan mutum ya ji abin da ke cika kunne, min hululin na ainihin sakkuwa, wattihadin da haɗuwa, wa shadahati da kuma maganganu, da kuma maganganu irin wanda ake yi su cikin an fita hayyaci. Wal arifuna min alqaumi, masana daga cikin mutane, atlaqu hazil alfaza, suna sakin faɗin irin wannan maganan, wa nawiha da makamancinta, wa aradu biha ma'ani sahihatin fi nafsiha, amma kuma suna nufin ma'anan su yana nufin abu ne wanda yake ingantacce. Ma'anar yana nufin abu a sami ina zuwa, ma'anar yana nufin abu ne ingantacce. To saboda haka kai ne baka karatu. Ni dai yanzu abin da nake so da ku, dan Allah dan Annabi, ku isar min da saƙo na zuwa ga wannan ƙaramin bawahabiyan. Ni mai barota na ansa muƙabalar duk inda yake ya gaya mu, amma da sharaɗi kar ba zan faɗa mai abin da za mu tattauna ba, shi ma kar ya faɗa mun. Kawai ya kare izala, in kare ɗariƙa, ya kare, za mu tabbatar da ni da shi wani addini ne wanda ya sauka akan doron addinin musulunci. Ni zan kare nawa in ya yarda, shi ma ya kare nashi. Zan kawo abubuwan da yake ganin kaman kafirci ne a cikin littattafanmu na ɗariƙa, zan kawo kwatankwacin irinsu a cikin littattafansu, har ma da wanda suka fi wannan. In ya isa shi ma ya kare, amma babu zancen in faɗa mai topic, mu zauna babu topic kawai. Duk abin da na bujiro da shi ya kare, shi ma duk abin da ya bujiro da shi ya kare. Shine ake maganan karatu. Ai duk mutumin da kaje zai muƙabala yana cewa sai ka faɗa min topic, dama ba malamin ba ne. Amma ni na yadda kar ka faɗa min topic, ni ba zan faɗa maka topic ba. Kuma in ka isa ga nan ba ta 08163376966, ni ka neme ni. Wallahi da ka sa nan banka a sanarwa, akwai bidiyon da yasa na sanarwa, na duba bidiyon ban gan shi ba ne. Da ka sa nan banka ai ni da na neme ka, ko ban san shafin ka ba, ban san username, ni ban ma san ka ba sai da ka fito da wannan tabargazan zagin mutanen. To saboda haka ni ƙofa a shirye take duk inda kake, dan girman Allah ga nan ba ta nan, ka neme ni ka kira ni. In ka kira ni ka ga ban ɗauka ba, kai min text message ka ce kai ne dan izala nan da ka ce mu ƴan ɗariƙa kafare ne, ba a cin yankan mu, ba a mana sallama, in mun mutu ba abin gawan mu. Da Allah ka ga yadda zan zo in same ka har inda kake, insha Allah rabbi sai na maka tsara tumbar, sai na tabbatar ma da duniya ba abin da ka sani. Alfarman manzon Allah. Yan wa isar da saƙon darajar manzon Allah isa zuwa gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kusanci.